Ake yi don shi. Ba a cewa kar alheri ya same ka. Allah zai iya sa alheri ya same ka ta ko'ina, amma ya zamo hadafinka neman yardan Allah ba samun wani abu ba. To wanda suka yi iya ƙoƙarinsu don neman yardan Allah, Allah ya ce lana hadiyannahum subulana, za mu shiryar da su ga hanyar mu ta tsira. Allah ka sa mu cikin su. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma Allah yana tare da masu yi don Allah. So Allah cikin rahamarsa da jin kansa, Imam al-Baghawi ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata ran Annabi yana magana a gaban Abu Zarr al-Ghifari. Abu Zarr al-Ghifari yana daga cikin masu ƙoƙari a addini, yana matsawa kansa ayyukan addini fiye da yadda kake tsammani, don shi bai dai ya sakaci ba da komi. To wata ran Abu Zarr al-Ghifari yana cewa annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqussu ala al-minbari. Wata ran ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan minbari, yana jawabi, yana darasi, yana wa'azi. Sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa huwa yaqulu, sai Annabi yana karanta wannan aya, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Lalle wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsa, ya yi aiki na ƙwarai a rayuwarsa na duniya, zai samu gidajen aljanna guda biyu. Fakala, sai Abu Zarril Gifari ya ce ka ya manzan Allah, wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin zina, ko da ya taɓa yin sata? Sai Annabi ya ce masa wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin zina, ma'ana kenan yanzu ya tuba, ko da ya taɓa sata, ma'ana kenan yanzu ya daina. To inda ya mutu akan jin tsoron Allah zai shiga aljanna. Sai Abu Zarr ya sake ce ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin zina fa kace, ko da ya taɓa yin sata fa kace? Annabi ya ce ƙwarai, inda ya gyara ya ji tsoron tsayuwa ga Ubangiji, ko da ya taɓa yin zina ko da ya taɓa yin sata zai shiga aljanna. Abun nan ya damu Abu Zarr, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa in zana wa in sarak, ko da ya taɓa yin zina ko da ya taɓa yin sata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in saraka ragamu an fi Abi Zarr. Ya ce ko ya taɓa zina ko ya taɓa sata, in ya ji tsoron Allah ya gyara, Allah zai ba shi aljanna, ko Abu Zarr yana so ko baya so.
Allah.
Saboda haka ana buƙatar mutane su tuba ne. Karka yadda ka ɗore akan aikin barna, kuma kar ka yi tunanin dan na yi barna kaza ban da ƙofar tuba. Ƙofar tuba a buɗe take.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce ka gaya wa duniya, ya ibadiyar ladina asrafu ala anfusihim, ina bayina inji Allah, waɗanda suka wuce iyaka wajen aikin barna cikin rayuwarsu, suka cutar da kawunansu da aikin barna, duk yadda suke yi barnan nan, Allah ya ce a gaya masu inna Allah yaghfiru la taqnatu min rahmatillah, kar wanda ya yanke ƙauna daga rahamar Allah. Don me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zanubai gaba ɗaya. Yanzu baka ga wato cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suka ainihin cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ɗan Abu Jahal ɗin nan. Wataran ana yaƙin Badar, yana daga cikin mutane wanda suka kashe musulmai da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ransa ya ɓace da shi, ya ce kai duk inda kuka gan shi ku kashe shi. Wane ne sunansa? Ɗan Abu Jahal ne dai. Wato sai Annabi ya ce walau ta hata astaril Kaaba, ko kun same shi a ƙarƙashin Kaaba, kun gaba a kashe mutane a nan? Annabi ya ce shi jininsa ya halatta. Shikenan wannan ban Allah da ya ji wannan labari sai ya gudu. Da ya gudu sai ya je hau jirgi, yana ƙoƙarin ya tsallaka, sai aka je jirgi ya je zai yi hatsari da su.
Sai ji mafi yawancin mutanen da ke jirgin suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce, a yanzu a nan ɗin ma Allah da Muhammad yake kiran mu gare shi, shi ake nema ya kare mu, to ina zan je? Ana zuwa bakin jirgi da ya fita, sai ya sake hawa jirgin komawa. Da ya dawo sai kawai ya kama hanya ya ce shi zai je wajen Muhammadu, in kashe shi za a yi ma a kashe shi. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da annabi wannan mutumin zai musulunta. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Ikrima, Ikrima ibn Abi Jahl. Shikenan yana dawowa duk mutane kuma kowa yana neman ina zai ga Ikrima ya kashe shi, ba ma san ya gudu ba. To gashi ya tunkaro inda zai zo wajen manzon Allah. Kai ka san zai yi karo da sai na Umar kafin ya iso ko? To a wannan umarni na annabi ba sai dai a ga kansa ba a hannu. Sai annabi ya tara sahabbansa sai ya ce musu, sayatikum Ikrimatu ibn Abi Jahl mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu fa inna sabba la yulhiqu al-mayyit wa yu'dhi al-hayy. Ya fa kashe mutane da yawa Ikrima a yaki, amma sai annabi yake ce musu Ikrima ibn Abi Jahl yana nan tafi. Suka ce ta ina za mu taro shi? Dan sun ɗauka yana ba su labari ne don su aiwatar da umarninsa na farko. Sai ya ce ayya, ai yanzu ba yadda kuka san shi ba ne, zai zo yana mai imani ne, zai zo yana mai hijira ne. Na haka kar wanda ya taba mun shi, kuma kar ku sake zagin Abu Jahal a gabansa don abin zai cutar da shi. Kuma zagin ba zai riski Abu Jahal ba don ya mutu, amma zai cutar da Ikrima. Ikrima kuma dan uwanku ne, na haka kar ku zage shi. To a sai kenan duk girman laifin mutum Allah yana gafarta masa. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce in mun ji tsoron tsayuwa gaba ga Ubangiji, in ma da ka yi wasu laifuka ka daina faɗin su, ka yi ta tuba zuwa ga Allah, ka ci gaba da aiki mai kyau. Allah ka ba mu ikon tuba. Na'am.
ذواتا أفنان.
Kuma wannan aljanna din Allah ya ce zawata afnan, suna da rassa. Dan an ce aljanna ne guda biyu ko? To kowane aljanna yana da wasu afnan, rassa a cikinsa wanda zai ba da mutum ni'ima. Ba wai akwai rana ba ne a aljanna, a'a, a gasan ne min alkhaitan, wasu rassa ne na bishiyoyi na kwalliya.
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Kowane aljanna. Ita aljanna ba a ganin rana kuma ba sanyi mai tsanani wanda dole sai ka nemi bargo ne, sai an hura wuta, duk wannan babu shi a cikin gidan aljanna. Na'am.
لا. أي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin da Ubangijinku ya maku tukazziban kuke karyatawa? Na'am.
فيهما عينان تجريان.
Fihi ma a cikin gidan aljanna aina ne akwai mare-mare na ruwa guda biyu, ko kuma a ce koguna guda biyu ta jariya ne suna tafiya suna gudana, ba ranar da za su kafe, ba ranar da za su yi datti, ba ranar da za su yi wari, kullum a cikin ni'ima dan adam yake aljanna. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, daga wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku to kazziban kuke karyatawa? Na'am.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Kuma fihima a cikin gidan aljanna Allah ya ce ya tanada min kulli fakiha, daga duk wani kayan marmari, zaujan iri biyu ne, kowane irin kayan marmari kala biyu daban-daban. In ayaba ce ma ayaban ga wannan kala ga wannan tsari. Kowane abu da ke cikin gidan aljanna zaujan iri biyu Allah ya yi. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na haka Allah yake tambaya fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku to kazziban kuke karyatawa? Na'am.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Kuma ɗan aljanna saboda kwanciyar hankali idan ya shiga, Allah ya ce muttaqina suna kishingide Ala furushin, akan wasu irin shimfiɗu, bata'inuha, cikinsu shimfiɗun nasu. Nan bata'inuha uslubin ƙur'ani ne. Yanzu idan ka sa riga a jikinka, ina ne cikin rigar? Ba wanda yake taɓa jikinka ba? To nan ba shi ba ne ciki. Bata'inuha su ne inda suke kwanciya a ƙasa. Zawahiruha shine inda yake taɓa jikinka, kayi shimfiɗa ne. To wanda ke kasa ɗin shine bata'inuha ala. To wannan Allah yana son ya gaya maka ne, sai ya ce maka to wajen ma fa da aka shimfiɗa shi ba inda jikinka ke taɓawa ba, minista brakin an yi shi ne da wani irin karmiski na aljanna. To wa zai baka labarin kuma wanda wurin da jikinka yake taɓawa? Kaga sai Allah ko? Shi yasa da aka tambayi Hassanul Basri aka ce hadha bata'inuha wa fama zawahiruha, ya ce aka ce wannan shine abin da yake taba wajen jikin dan adam. To ina kuma wanda yake taba jikin dan adam din shine me? Sai ya ce a ai shine abin da annabi yake cewa fil jannati ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala bali me bashar. Dan adam bai ma taɓa tunanin wannan ba, wannan sai kun je kawai Allah zai nuna muku. To saboda haka haka Allah ya wajen aljannatayn dar, kuma an kusantar masu da wato gonakinsu na aljanna, 'ya'yan itacen da suke ci ga sunan nunannu, kuma an kawo masu su kusa da su. Kaga yanzu duk abin da kake so ka ci sai ka yi dabara yadda ka nema, to amma banda abincin aljanna. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? Duk ni'imomin nan na Allah wanda yake lissafo su gare mu bayi, babu guda ɗaya da ya kamata a ce musulmi mai imani ya karyata. To Allah ka ba mu ikon bi. Na'am.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am, Allah ya ce fihinna, kuma a cikin gidan aljanna, qasiratu tarf, akwai mata waɗanda Allah ya taƙaice ganin su akan mazajensu kawai.
Allahu akbar.
Duk duniya ba wannan matar. Kowace mata duk kamun kanta ta ga wani namijin bayan mijinta.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba? To banda matan aljanna. Akwai wanda ba su taɓa ganin kowa ba kuma ba za su ga kowa ba, sai mijin da Allah ya haɗa su da shi. Saboda haka kaga kishi ya ƙare ko? Ba za su ga kowa ba. To yau mutumin da yake jiran wannan zai je yana neman matar banza.
Ha.
Allah ya kare mu. Lam yadami sunna insun, kuma wani mutum bai taɓa shafansu ba, wala jannun, kuma wani aljani bai taɓa shafansu ba.
Qablahum wala
Kablahum ko lam yadami sunna insun kablahum wala jan, wani mutum kafin mijinsu da ake maganarsa bai taɓa shafansu ba, wala jannun, kuma aljani bai taɓa shafansu ba. In ko ga yadda malamai suka yi rikici akan wannan wuri, wasu suka ce to aljani ba su shiga aljanna. Don me? Dan an ce lam yadami sunna insun qablahum, wani mutum bai taɓa shafan matan nan na aljanna ba kafin mazansu na aljanna. Qablahum ɗin nan, hum ɗin nan damirin suwaye? Insun ko? To sai aka ce wala jannun, aljani bai taɓa shafan su ba, shi kuma ba a ce qablahum ba, balle a ce ana nufin su ma suna cikin aljannan, amma ana ce da su wani aljani bai taɓa taɓa matarsu ba. Sai suka ce to don haka aljani ba sa aljanna, mutane ne ke shiga aljanna. Amma wallahu a'lam, Sheikh Abubakar Ahmad Gumi a cikin wannan tafsiri na San Raddul Azhan ya fi tafiya ga ra'ayin cewa da aljani masu imani da mutane masu imani duk Allah yana ba su aljanna. Kuma wannan maganar nima na fi gamsuwa da ita. Allah shine masani. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku halittun duniya to kazzibani kuke karyatawa? Wala bi shay'in min ni'mati rabbina nukazzib wa lakal hamd. Na'am.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Allah ya ce idan ka kalle su a aljanna, ka annahunna yaqutu, matan aljannan nan akwai wasu duwatsu wanda idan aka fito da su za ka gansu suna da kala green ne, blue ne gaba ɗaya, kana kallon zurfin cikinsu. To haka za ka kalli jikin matar aljanna, yadda kake kallon irin wannan duwatsun da ake tonewa a duniya masu matuƙar kyau da suke da tsada ɗin nan, akwai wanda in ka kalla sai ka kalle shi can ciki. To haka jikin matan aljanna yake. Saboda haka hatta wato me ake kira ɓargon kanta, wallahi idan ka kalli matan aljanna daga waje za ka kalli ɓargon kanta saboda kyan halitta. A duniya akwai mata mai kama da wannan? Babu. Wal marjan, yadda ka san murjani, murjani kuma shi ma a duniya wani nau'i ne na kayan ado wanda yake da pink color. Galibin murjan suna da kala ne wanda yake red ko kuma pink, wasu irin duwatsu masu ban sha'awa wanda za ka kalle su kana kalan transparency ɗinsu yadda suke, za ka kalle su kamar madubi. To haka Allah ya matan aljanna. Allah ka ba musu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? Wanda fa za su shiga aljannan nan, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kwatanta su ya ce inna awwala zumratun talijil jannata, mutanen farko da za su shiga aljanna suwarukum ala suratil qamari lailatul badri. Wallahi kafin ka shiga aljanna sai an maida haskenka kamar hasken wata.
الله.
Kuma ranar da wata tafi haske a duniya, daren 13 ko 14 ko 15 ko, to a wannan daren kaga dai wata sai ta game garin Gombe gaba ɗaya. To ɗan aljanna guda ɗaya haskensa kamar haka yake a lokacin da Allah zai kai shi aljanna. Dan haka in kana tuna yadda matar take, to kai ma ba za ka je yadda kake ɗin nan ba ne. Ina fata an gane, za ka je daidai da ita ne. Za ka kar ka ɓata lokacinka wancan damar ta wuce ka. Manzo Allah ya ce yadda surarsu take kenan kamar surar wata. Zada wa fi riwayat summa alladhina yalunahum ala ashaddi kawkabin durriyyin fi sama. Sannan wanda za su biyo baya sahu na biyu wanda darajar su bata kai na farkon ba, amma su ma dai mutanen ƙwarai ne za su shiga aljanna, sai a ba su haske kamar hasken taurari wanda yake da matuƙar haske a sama. Sannan kuma waɗanda za su zo na uku kuma sai su zo kamar haske ne ainihin na ainihin fitilu irin na duniya masu matuƙar hasken nan, haka za ka riƙa haskakawa, haka za ka shiga aljanna ka je ka samu matarka. To wanda yake tunanin akwai wannan a gabansa, me yasa ma za ki je kina zina? Me yasa za ka je kana zina? Ka ji tsoron Allah ka daina. Zina wahala ce fa, ko ba haka Allah ya ce ba? Zalika liman khashiyal anata minkum wa an tasbiru me Ai khashiyal anata abin da ake nufi da aka ce mu auri bayi, sai Allah ya ce dan wanda yake jin tsoron wahala a cikin ku, ba shi da kuɗin auren ya, to sai ya ji tsoron kar ya fada zina, to ya auri baiwa.
خير لكم.
Kaga Allah sai ya kiraye zina a nan al'anata, wahala. Saboda haka zina wahala ce, bayan kuma tarin zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci baya yin zina a lokacin da yake zinan nan yake mai imani. Saboda haka zina fitina ce, Allah ka kare mu. Na'am.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Allah ya ce hal jaza'ul ihsani, shin mutumin da ya abun ƙwarai yana da abin da ya cancanci a saka masa da shi in ba abu na ƙwarai ba?
A'a.
To ko a wajen Allah haka hukuncin yake.
Allahu akbar.
To ya kamata 'yan siyasa ma su san haka aiko?
Gaskiya ne.
Ya mutane za su taru su zaɓe ku ba su kyautata ba?
Sun kyautata.
To me ya kamata ku yi masu?
Kyautata.
Saboda haka ya kamata su san wannan.
Babu wani sakamako da ya dace ga wanda ya abu na ƙwarai sai dai a bashi sakamako kuma na ƙwarai. Amma yaushe mutane za su yi maka abu na ƙwarai, su ɗauki ƙuri'arsu su baka, ba kuɗinka ka ba su ba, ba don yarenku guda ba, ba don nahiyarku guda ba, sun yi ne don Allah suka kyautata maka zato, sai kuma ka zo ka mai da su baya, ka ɗauko waɗanda suka yake ka ka ba su kujera. Mai wannan magana yana da hankali? Saboda haka sakamakon abu mai kyau to shine a biya da mai kyau. Wannan kuma nassin shari'a haka take, ba kuma shari'a ba ma, hatta dokokin ƙasar ma ya ce haka. Me yasa idan mutum ya aikin gwamnati ya gama ake ba shi fansho?
Ya kyautata.
Ba saboda ya aiki ba ne ya gama lafiya? Me yasa idan mutum ya riƙa a gidan aiki ake ba shi direba, a ba shi gida, a ba shi security, a ba shi komai da komai? Ba kyautatawa ba ne? A banza aka ba shi ko dan ya cancanta?
Ya cancanta.
To wanda ya zaɓe ka ya baka ƙuri'a ka hau kujerar da kake ne bai cancanci ka saka masa ba? To Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziban kuke karyatawa? Shin ni'imar Allah yayi ka gwamna shine baka yarda Allah ne yayi ka ba? Ko ni'imar Allah yayi ka sanata shine baka yarda Allah ne yayi ka ba? Ko ni'imar Allah yayi ka shugaban kasa shine baka yarda Allah ne yayi ka ba? Dan haka zaka juya wa addini ba? Na'am.
ومن دونهما جنتان.
Allah ya ce wa min dunihima, kuma bayan waɗancan aljannar da aka tanada muku, Allah ya ce jannatan, akwai wasu gidajen ni'imar kuma guda biyu daban-daban wanda za a baku. Wasu malamai suka ce akwai aljanna da aka tanada dan musulman aljani, akwai aljanna da aka tanada dan musulman mutane bani adama. Amma zance mafi kyawu dai, Allah zai nuna wadata ne nasa, sai ya baka gidan da kake ganin ma ba yadda za ka yi da shi. Ai ko a duniya Allah yakan ga dama ya ba mu wani mutum gidaje, sai ya yi gida ɗaya ya falo bakwai, ko ba haka ba ne? Duk yadda ya so a duk ranar zai zauna a kowane falon ne. In yayi wasa wani falon ma har ya mutu ba zai shiga ba. To kuma aljanna ba a mutuwa, don haka Allah sai ya ba da wannan wadata ya kara wannan. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku tukazziba ne kuke karyatawa? Na'am. To kenan jannata da muka karanta yanzu, wa min dunihi ma jannatai, abin da ake nufi gonakin ni'ima wanda aka zuba su a cikin aljanna.
مدهامتان.
Don haka da ya ce mudhammata, suna kwarara da ruwa kowane lokaci. Ba ruwa ne wanda sai an je an kunna famfo ba, ba ruwa ne sai wanda sai mai ban ruwan gidanka ya je ya kunna ba, ba ruwa ne wanda sai an kunna bohol ba, ba ruwa ne wanda sai wata bos sun sako muku ruwa ba, ko ba haka ba ne a duniya? To na aljanna ya fi ƙarfin haka nan. Don haka Allah ya ce masu kwarara ne wannan ruwa ɗin. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin ubangijin ku tukazzibani kuke karyatawa? Shin ni'imar Allah ya yi ku musulmai ya kuma yi muku alkawarin aljanna ne ba ku yarda ba? Kowace ni'imar ce ba ku yarda da ita ba? Na'am.
فيهما عينان نضاختان.
Kuma har yanzu Allah ya ce fihi ma, a cikin gidan aljannan dai aina ne akwai magudanan ruwa na dakata masu kwarara, masu kwarara kowane lokaci a cikin wadata ake. Amma duk inda gida ya kai gida, wata ran sai a ce maka ba ruwa, ko a ce a kunna bohol, ko a ce a yi kaza, ko a ce a yi kaza, amma banda gidan aljanna. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutanen duniya to kazziban kuke karyatawa? Na'am.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Fihi ma, a cikin gidan aljanna Allah ya ce fakihatun, an tanadan maku kayan marmari iri-iri, wa nakhalun, kuma an tanadan maku dabinai iri-iri. Ko Makka kaje ko Madina, dabinan da kake samu a can ai kaga suna da sha'awa ko? To balle kuma na aljanna.
Wa rumman, da kuma ainihin kankana iri-iri wanda za ku sha, ya ƙara muku lafiyan jiki, jin daɗi, ba a bayan gida, ba a fitsari, ba a gumi, ba a gajiya, ba a tsufa. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku ƴaƴan Adamu tukazziban kuke karyatawa ne kam? Wace ni'ima ce jama'a ba mu yarda Allah ne mana ba? Babu ita. Duka ni'imomin nan Allah ne mana. Allah muna maka godiya. Na'am.
فيهن خيرات حسان.
Fihinna, kuma a cikin gidan aljanna akwai khairatun, zababbun mata, hisanin, kyawawa. Wani sahabi ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mal khairatul hisan, me ake nufi da khairatul hisan?
صلى الله عليه وسلم.
Yace wato khairatul akhlaqi hisanul wujuhi, suna da kyan ɗabi'a. Duk haƙurin matanka akwai ranar da ta ɓata maka rai, to ka yafe mata. Kai ma duk haƙurinka akwai ranar da ka ɓata matanka rai, ko? Saboda haka amma banda matan aljanna, khairatul hisan ne, khairatul akhlaq kuma hisanul wujuh shine ma'anan hisan. Ga kyan kyan kawai ya ishe ka kallo, sannan kuma ga kyakkyawan ɗabi'a. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku tukazzibani kuke karyatawa? Na'am.
حور مقصورات في الخيام.
Hurun, wato su matan nan naku da ke aljanna, ko in ce namu, Allah ka ba mu.
آمين.
Masu fararen ido ne manya-manya, makasurat, kuma an takaita su fil qiyami a cikin wasu wato irin rumfuna ko bukoki na aljanna, ba mai ganin su sai mijinsu, kuma ba sa ganin kowa sai mijinsu. Saboda haka kun ga suna can suna jiran ku, amma in kun yi aiki, to Allah ka ba mu ikon yi. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ne tukazziban kuke karyata? Wannan labarin na aljanna ne ba ku yarda ba? To Allah ka tsare mu. Na'am.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ce lam yadbi sunna insun, wani mutum bai taɓa shafansu ba, kablahum, kafin mazajensu na duniya, wala jannun, kuma wani aljani bai taɓa shafansu ba. Saboda haka kenan kaga ba a ce kablahum ba su aljani. Don haka wasu malamai suke cewa kaga aljani ba sa shiga aljanna. Amma dai wannan maganar gaskiya ba ta da ƙarfi. Muminan aljani suna aljanna kamar yadda muminan bani adama suke aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutanen duniya to kazziban kuke karyatawa ne kam? Na'am.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Allah ya ce muttaqiina, suna nan a kishingide, ala rafrafin, akan wasu irin kujeru, khudrin, koraye, wa afkariyin hisan, ga su kuma kyansu. In an ce afkariyu ana nufin suna kyansu a lokacin kamar suna farkon balaga. In an ce afkariyin, wanda ya taso tasowarsa da farko. Saboda haka ba wata alamar tsufa, ba wata alamar farin gashi, ba alamar kaza, ba alamar kaza, a tsaye suke. To wannan su ne matan gidan aljanna. Allah ka ba musu. Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce fa bi ayi ala'i rabbikuma, daga wata ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku bayan Allah tukazziban kuke karyatawa? Na'am.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
To ku ga hikima irin na Ubangiji, bayan ya kwadaitar da mu aljanna, ya gaya mana tanadin da ke cikin gidan aljanna wanda ba wani gidan da ke da shi a duniya, sai ya ce tabarakasmu rabbika, lalle sunayen Ubangijinka albarkokinsu ya yi yawa. Ba su yawa ba?
Sun yawa.
Shi ne zuljalali, ma'abucin iko, wal ikrami, da karimci. To wannan kalma ta tabarakasmu rabbika yana da alaka ne da farkon suran Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Saboda haka daga cikin yawan albarkan Ubangiji mafi girma saukar da Alqur'ani, kuma Qur'ani ya zo ya fi ƙarfin kafiran duniya, suka buga da manzon Allah suka bashi, kuma suka ƙare, musulunci ya ɗore. To yanzu kuna jin akwai wanda kuma zai zo ya ga ƙarshen Alkur'anin ne?
Haka ya ga ƙarshen shi.
Ba wanda zai ga ƙarshen Alkur'ani. Saboda haka duk maganar da suke ta yi a cire shari'ar musulunci a cikin Najeriya, to a ƙarƙashin wani constitution? Mu according to our constitution akwai shari'a ko babu? Muna da shari'a constitution. To is this constitutional a cire shari'ar musulunci ko unconstitutional? To yanzu America ne kuma take so a yi wasa da constitution? Ba Qur'ani ba constitution. Saboda haka wannan fitina ce suke son su kawo kansu, kuma Allah zai karya su.
Insha Allah.
Wannan kalma ta zuljalali wal ikram, hadisi ya zo daga Imam Muslim daga Sauban, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarrafa min salatihi, annabi duk lokacin da ya kare sallah ta farilla, istaghfara salasan, sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Sannan kuma sai ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. To ku yi ƙoƙari kar ku yi wasa da wannan. Kuma an samo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sallama min as-salati lam yaqul illa miqdaran ma yaqulu Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kuma mun karanta a karatunmu na baya inda annabi yake cewa alizzu biya zal jalali wal ikram. Saboda haka mu yi ƙoƙari kar mu wasa, wannan addu'a ce ka karfa, sunan Allah ne mafi girma. Kun ga suratul Rahman da wannan kalmar ya rufe ta, tabarakasmu rabbika zul jalali wal ikram. Albarkokin sunayenka sun yawaita a duniya ya Allah. Me ake nufi da yawaitan albarka sunayen Allah? In sunan Allah ne na hakika ba kirkira aka yi ba, to duk wata buƙata da kake da ita a duniya ka roki Allah da wannan sunan. Don haka ma ce kul Allah aw ud'ur Rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
To kun ga sai kenan duk sunan Allah akwai cikakken albarka a ciki, kai ta roƙon Allah da shi. Zil jalali, Allah shine ma'abocin girma, wal ikrami, da karimci. Abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, abin da muka dace Allah ka karɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah sa haka, amin. Malam, ina tambaya akan tashi idan mutum babba ya zo waje, shin me hukuncin hakan a shari'a?
Babu dalili idan mutum babba a addinance in ya zo a ce a miƙe masa. Hasali ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Amma hadisan abin da suke magana akwai kumu li fulan wa kumu ila fulan. Kumu ila fulan ba a hana ba, amma kumu li fulan an hana. Ma'anan kumu li fulan, ku tashi don girmama wani. Wannan ba musulunci ba ne gaskiyar magana, ko muna yi kuma ba daidai ba ne. Amma kumu ila fulan shine yanzu idan mun yi bako, a ce misali gwamna zai zo nan, sai aka ce yana waje yana dab da shigowa, to shugabanni su tashi zuwa gare shi su taro shi, kun ga komo ila kenan, to wannan ya halatta. Amma yana shigowa muna zaune ba mu je don mu taro shi ba, sai da ya shigo duk muka tashi, to wannan sunansa yahudiyatun asaliya.
Allah saka da alkhairi. Fatan malam da Allah sun sha ruwa lafiya.
To ya za mu
Tambaya na kamar haka. Menene
To ai a masallaci ko Qur'ani ba a saidawa. Haramun ne a yi ciniki a cikin masallaci, annabi ya hana. Don haka ko fita waje ku saida. Ko Qur'ani ba a saidawa a cikin masallaci balle kalanda. Wannan shi ne.
Da ya ce kuma yana neman jama'a a sa shi cikin addu'a, Allah ya ba shi ikon zuwa aikin hajji da shi da mahaifiyarsa da kuma ni mai karantawa.